الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وعن أبي سلمة عن أبي هريرة قال.
An karbo daga Abi Salamata, shi kuma daga Abu Huraira, Allah ya daɗe shi, ya ce:
قالوا يا رسول الله متى وجبت لك النبوة؟
Sahabbai suka ce da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yaushe ne annabta ta tabbata a gare ka? Mata wajabat lakan nubuwatu. Kaji fa mallam, yaushe ne annabta ta tabbata a gare ka?
قال وآدم بين الروح والجسد.
Yace a lokacin da na zama annabi, a lokacin annabi Adamu ma baban mutane yana tsakanin rai da jiki, ba a ma haɗu ba tukunna. A lokacin ba Adamu. Ina shi wace rasulun minal maula wa Adamu lam yakun.
Allah.
Allahu akbar. To kaga hadisi ne. Yaushe ka zama annabi? Ita lokacin da annabi Adamu yana tsakanin rai da jiki. To ai kaga lokacin ba Adamu kenan. Ai kowanne da kake gani dan adam a tsakanin rai da jiki ai anan yake ko? To da zara an rabu kuma shikenan.
وعن واثلة بن الأسقع.
An karbo daga Wasilatu dan Asqa'u.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace: Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل.
Ubangiji ya zaɓi ‘ya'yan annabi Isma'ila daga zuri'ar annabi Ibrahim.
واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة.
Ubangiji ya zaɓi bani Kinanata daga ‘ya'yan annabi Isma'ila.
واصطفى من بني كنانة قريشا.
A cikin banu Kinanata Allah sai ya zaɓi Qurayshawa.
واصطفى من قريش بني هاشم.
A cikin Quraysh gaba ɗaya Allah ya zaɓi gidan Hashimu.
واصطفاني من بني هاشم.
Ni kuma aka zaɓa a gidan Banu Hashim gaba ɗaya. Gidan Hashimu ni ne zaɓaɓɓe. Ni ne zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Shugaba ne da kansa yake bayani. Kansa ke bayani.
ومن حديث أنس رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر.
Eh, akwai wani hadisin kafin.
أنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر.
Allahu akbar. Kaji fa mala. Shugaba ya ce da Sayyidina Anas, ana akramu walad Adama ala rabbi. Duk bani Adama ni ne mafi girman su a gurin Allah. In ji shugaba Muhammad.
وفي حديث ابن عباس.
Ya zo a cikin hadisin ɗan Abbas.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر.
Shugaba ya ce din na farko da din na ƙarshe ni ne shugabansu. Ni na fi su martaba a gurin Allah. Ni ne na fi su matsayi a gurin Allah. Nan shugaba kenan. Da'iratul idlaq kenan. Da'irar da ba kaidi a cikinta. Kaji fa, in an ce awwaluna ai wani abu ne dunkulalle. An ce akhiruna wani abu ne dun an bubbuɗa cikin wannan dilar an ga suwaye a ciki. An buɗa cikin kunzumin awwaluna an ga suwaye. To ya ce ko suwaye a bayana suke a gurin Allah. Wasu akwai kuma masu zuwa akhiruna.
To ai su ba su zo ba ma ba a san irin kayan da Allah zai fito da su ba masu tsada, ce komai tsada su ni ne gaban su a gurin Allah. Kowaye zai zo in bai bi ni ba ba zai wuce ba a gurin Allah. Wannan shugaba akwai mukami malam. Yanzu ko a unguwarku ka faɗa haka? Ko a gidan kuma ba ka faɗa haka ba. Ka ce duk gidan nan ba kamata, walla ba ka isa ba. Kai ko kai da abokinka ne baka ikon ka ce wani na fi ka matsayi a gun Allah, ba za ka iya ba. Za ka iya ba.
وعن عائشة رضي الله عنها أنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
أتاني جبريل عليه السلام.
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce mala'ika Jibrilu ya zo min.
فقال.
Sai mala'ika Jibrilu ya ce,
قلبت مشارق الأرض ومغاربها.
Ya shugaba, a yanzu da ka gana zo gurinka, zuwa ne na jujjuya na bincike gaba ɗayan gabas ɗin ƙasa, na bincika gabaki ɗayan yammacin ƙasa.
فلم أر رجلا أفضل من سيدنا محمد.
Yace duk wanda na ɗauka na auna shi zan ga da kai da shi kamar akwai ne da babu. Haka fa mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa shugaba. Ce wannan wani aiki ne yanzu na je na yi shi na gama. Duk wanda Allah zai halitta ko ya fito duniya ko bai fito ba, idan ya ce na ɗauke shi na gwada shi da kai, na ga da kai da shi ba magana. Tsakaninka da shi kamar akwai ne da babu. Komai abin da ya tara.
ولم أر بني أب أفضل من بني هاشم.
Ije kai ba ma wannan ba, ba kai da mutane ba. Gidan da ka fito na auna shi da gidajen duniya kaf, babu gida kamar naka.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
أتي بالبراق ليلة أسري به.
An zo masa da buraka daren da za a yi tafiyar dare da shi.
فاستصعب عليه.
Sai ya nuna kamar ba zai yadda a haukansa ba shi buraƙar.
وقال له جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu
سيدنا محمد تفعل هذا؟
Sai mala'ika Jibrilu ya ce da buraka, kai buraka, shugaban kake wa haka?
وما ركبك أحد أكرم على الله منه.
To wannan shine magana. Ce famaraki baka ahadun akrama ala Allah minhu. Ce wannan da kake gani a gun Allah kaf shi Allah yake so. Shine mafi girma a gurin Allah. Ba wanda ya hau bayanka da ikamo matsayinsa a gurin Allah.
فارفض أرقا.
Malam, sai ladabi, sai gumi yake ce ina tsatsafar da gumi malam. Ya ji aikin mai ƙarfi.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما عنه صلى الله عليه وسلم.
Karɓo daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لما خلق الله آدم.
Shugaba ya ce yayin da Allah ya halicci annabi Adamu,
أبدني في صلبه إلى الأرض.
Sanda annabi Adamu ya sauko ban ƙasa ina cikin tsatsansa a lokacin, in ji shugaba.
وجعلني في صلب نوح في السفينة.
Da aka ce da annabi Nuhu ya ƙera jirgin ruwa ya shiga don ya tsira daga wannan ruwa da zai kwararo, manzo Allah ya ce sanda ya shiga cikin jirgin ruwan ina nan a tare da shi a cikin zatin jikinsa.
وقذف بي في النار في صلب إبراهيم.
Sannan lokacin da annabi Ibrahim za a jefa shi a wutan nan, ina cikin zatin jikinsa. Yasa aka ce wuta ta yi sanyi, kar ta masa komai. Kuma a lokacin yana tare da jazam saboda ƙarfin sirrin annabi da yake jikinsa. Za a wurga ka a wuta, kana da buƙata? Ya ce babu, ban da wata buƙata sai a gun Allah.
ثم لم يزل ينقلني في الأصلاب الكريمة إلى إلى الأرحام الطاهرة.
Sannan Ubangiji
حتى أخرجني بين أبوي لم يلتقيا على سفاه قط.
Sannan Ubangiji bai gushe ba yana cirato ni bayan na fito da katsatsan Annabi Ibrahim. Shugaba ya ce daga nan Ubangiji bai gushe ba ina cirato ni daga cikin tsatso na mazaje, sulbu kenan. Ya kharuju min baini sulbi wat tara'ib. To as-sulbu ɗin nan manzo Allah ya ce Ubangiji bai gushe ba yana fito da ni wato fil aslabil karimati, a cikin tsatso masu girma, tsatso na mazaje masu girma. Haka shugaba fa ya faɗa malam. To illal arhami tahirati, idan na fito daga tsatsan ƙasaitaccen bawa, to inda nake zuwa in sauka cikin mahaifar tsarkakakkiyar mata nake shiga. In za ka yi jayayya da annabi to ka yi jayayya da shi a nan. Wannan da'ira fa ta fi ƙarfin kowa fa. Gidan tsarki ne nan gurin. Zuciyarka ta daina ma wasa a nan. Shugaba ya ce bayan na fito daga tsatsan Annabi Ibrahim, to Ubangiji bai gushe ba duk sanda na fito daga cikin tsatsan ɗa namiji wanda yake karimu, daga kiramu nake fitowa, ka taharra kara'iman wa kiraman. Ya ce duk tsatsan wanda na shiga karimu ne, babban bawa ne a gun Allah. Ya ce daga nan sai in fito daga tsatsan shi wannan namijin, sai in shiga cikin mahaifar tsarkakakkiyar baiwa Allah. Haka shugaba ya ce, kaji ta inda izo duniya mala. Ya ce kuma ba a daina haka ba hatta a kharajani baina abuwayya, har sai da na fito tsakanin Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. Ya ce ka'idar ba ta taɓa karyewa ba. Ya ce sannan duk inda na shiga tsakanin ɗa namiji karimi da ya mace ɗahira, su ne fa inda suka haifi shugaba mala. Kuma ai ka san za a faɗi magana kalbi ma ko? Ya ce wannan hanyar da ya taho tsatsan karimu da mahaifar ɗahira ta inda ya taho kenan. To ya ce ni guda 500 ma na irga a layin haka. Mutum 500 kakannin manzan Allah mata, kowace ta kai martabata ta kai a gurin Allah, ta samu mukamin kamala. Mata 500. Aka ce to ai mata 46 ne tsakanin Sayyida Aminatu da Sayyida Hawwa, mata Annabi Adam. Ina ka samu 500 din? Yace ai kware ku da an samu su. Duk an samu su. Ba Sayyida Amina ta haife shi ba?
نعم.
Da ya kware kuwa. To Sayyida Amina ba tana da ƴar uwan mahaifiyarta ba? Ba tana da kanwar mahaifiya ba? Ita ma tayu tana da kanwa, tana da ya, tana da ƙani, tana da wa. To dukkaninsu wannan martaba ba ta ƙyale su ba, ta haɗa su. Saboda ƙarfin nuraniyar tasa. To in aka wuce kan nan, du ta gaban ma ita ma wannan da'irar sai an haɗa su. Haka haka ya fiye da na irga mata 500. Kowace in dai ta ɗan shafi wannan janibin, to Allah ba zai bari ta lalace ba.
الله.
Tsarkaka ne ma. Lam yaltaqiya ala sifahin qaddu. Iyaye na ba su taɓa rashin kirki ba. Dukkaninsu tsarkakakku ne. Sallallahu alaihi wasallam.
وإلى هذا أشار العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه بقوله.
To malam yanzu ko shugaba bai gaya ma haka ba, baka ji yadda Allah yake fassara shi ba? Eh? Baka ji yadda Allah yake fassara shi ba? Baka ji yadda Allah yake zancensa ba? Baka ji yadda halarar zatin Allah take azzama shi ba? Yanzu ko ba a faɗi wannan ba, Kai sai an zo ana tarairayar ka, ana gaya ma kaza da kaza. Kowa yana jin dai me Allah yake gaya masa. Kowa ina jin me Allah yake gaya masa, me ike ce masa, ya ike kula da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
هذا أشار العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه بقوله.
Izuwa wannan ne al-Abbasu dan Abdul Muttalibu yake nuni zuwa gare shi. Wannan magana ta an shugaba, wata ran sai nal Abbas ya ce, kasida zan maka ya Rasulallah, yabo zan ma. Sai yi masa yabo, ya ce to bismillah. Ya masa izini, ya ce iya yaban.
من قبلها إنت في الظلال وفي مستودع حيث يقصف الورق. ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا ألق. بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق. تنقذ من صالب إلى رحم إذا مضى آدم فلا تبق. ثم احتوى بيتك المهيمن من عندك ألياء تحتها النطق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وباءت بنورك الأفق. فنادي في ذلك الضياء والنور وسبل الرشاد لا تقترب. يا بر نار الكليل يا سببا اسمة النار وحيتها ترب.
Ya sallama.
من قبلها كنت في الظلال.
Wannan ba sai nal Abbas ne, sai nal Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah ke kasida zan maka ya Rasulullah. Bismillah, kayi kasida, yi kasida. Sai ya ce min qabliha, tun kafin duniya. Dibta ya shugaba, ka tsarkaka. Shugaba kai tsarkakakke ne tun kan a zo duniya. Min qabliha fi zilali, ya ce ka tsarkaka tun a cikin inuwoyi, a cikin jukkuna kenan. Wa fi mustawda'in, haka nan a cikin abun ajiyewa. Ina ne ya ce haisu yuksaful waraku, inda aka dinga tufafi, aka dinga maho da ganye, aka dinga banki da ganye. Wa yana ishara ne zuwa zaman da Annabi Adamu yayi a cikin aljanna. To lokacin kuma da zai sauko duniya, to shugaba tun anan ya tsarkaka, inji Al-Abbas yake gaya wa shugaba. Sun mahabbatal bilada, ya ce daga nan ba sai ka sauko duniya ba. La basharun anta, a lokacin an rasa kai shin ma yaya kake, kai ba mutum ba, wala bashar wala mudgatun, kai ba tsoka ba, wala alaqun, ba gudan jini ba. Haka ka sauko duniya. Da ka sauko duniya kuma nudufatun, sai ka zama wani sirri. Tarkabu safina, yau sai ga ka a jirgin ruwan Annabi Nuhu kuma. Walgaraku, a lokacin hallakawa, aljama nasaran ta hallakar, nutsawa ta hallakar da nasaru da kuma ahalahu da ahalinsa. Gumakan nan ya gusa da ya uka da nasara, sanda ka sauka a tsatsan Annabi Nuhu kuna cikin jirgin nan, ta dalilin saukaka aka mamaye duniya, shi ku aka tserar da ku da ahalin ya kuka da nasara, duk an kashe su gaba ɗaya. Tunƙalu, a lokacin ana cira toka min salibin, daga tsatsan masu girma, ila rahimin, izuwa mahaifar tsarkakan mata. Iza maza alamun, in wannan alam ya wuce, ba daɗa bakun, sai wata tawagar ta wata zamanin ya kuma bayyana. A haka ka dinga tahowa duniya. Sun mahatawa baitukal muhaiminu, Sannan sai ɗakinka ko gidanka almuhaiminu ya kai wannan maɗaukakin bawa. Kayi almuhaiminu ba sunan Allah ba ne? Sannan sai ɗakin nan naka ya almuhaiminu ya tattarar da kai min hindifa, ka shigo ɗakin hindifu aliya'a matar Iliyasu ɗan Muzara. Ka sa a cikin nasaba sai ce bin Iliyas bin Muzara, ya ce har ka gangaro nan gurin ya Rasulallah, ta hannu ɗaku wanda tamantaku suke ƙarƙashin da ma'ana rijalai masu albarka suka dinga fitowa daga tsatsanta. To ana nan tafi wa anta lamma wulita, kuma sai gashi mu muna nan yayin da aka haife ka ya Rasulallah, ashraqatil ardu, ba gidan Sayyidi Abdullahi ba, ba Maka ba, duk faɗin ƙasar Ubangiji sai da ta yi haske saboda ranar da ka sauka. Wa za'at bi nurikal ufuqu, bayan ƙasa ta yi haske sasannin sama ko ina haske ya kama saboda zatinka ya fito duniya. In ji wa? In ji Sayyidi Abbas. Wai shugaba ya taɓa yin maulidi? Ai bai taɓa yi ba. To nan gurin da ake cewa an talamma wulita, sanda aka ba maulidin ake ba ne wa a nan gurin, nan ma maulidi ne. To dama gun maulidin me muke karantawa? Su ne wayannan ne. Isa haihuwan manzon Allah ce a dinga girmama shi. To gashi a zaune sai nal Abbas yana wa anta lamma wulita ashraqatil ardu, duk duniyar Allah ko ina ya kama haske. Wa za'at bi nurikal ufuqu, kai banda kasan ma hassan mai ma haske suka dinga yi. Wa nahnu fi zalika biyai. Sai na Abbas ya ce ya Rasulullah, ko mu da ka gan mu nan ana cewa iyayenka ne, wallahi a cikin hasken ka muke. Wafin nuri, kai a cikin hasken ka dai muke jujjuyawa. Wa subulur rashadi nakhtariqu, a cikin kuma tafarkunan shiryarka a nan muke kaiwa muke koma. Shugaba yana zaune ina jin sa, ya ce ya bar da naral khalili, in ne maka jinjina ya babban shugaba, wanda in ba dan kai ba da wuta ta ƙona Ibrahim. Kai ne sanyin wutar da aka ce ya naru kuni bardan wa salama. Yace billahi lazi saboda da kai za a shiga a lokacin ne Allah ya ce tai sanyi. Ya sababan li ismatin nari, ya shugaba wanda kai ne sababin da Annabi Ibrahim ya sauka a wutar Namaruzu ya shiga lami lafiya, to kai ne sanadiyya. Wahiya tahtariqu, ba a kashe ta ba, ba a yi komai ba, tana babbaka, amma gashi a ciki ya ce ya fi jin daɗi ma a cikin wutar, to kai ne sababi ya shugaba. Shugaba an girmama. Sallallahu alaihi wasallam.
وروى عنه صلى الله عليه وسلم أبو بكر وابن عمر وابن عباس وأبو هريرة وجابر بن عبد الله.
Abu Zarrin da Ibn Umara da Ibn Abbasin da Abu Huraira da Jabiru dan Abdullahi su ma sun ruwaito daga gare shi
أنه قال
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
أعطيت خمسا
an bani wasu abubuwa guda biyar.
وفي بعدها ستا.
A shashin wasu ruwayoyin an bani wasu abubuwa guda shida.
لم يؤتهن نبي قبلي.
Duk annabin da izo gabani na ba a bashi wannan abun ba.
نصرت بالرعب مسيرة شهر.
An taimake ni da razani tafiyar wata guda.
وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا.
Masallaci baki ɗayanta ƙasa ta ce, ma'ana ƙasa gaba ɗaya masallaci na ne. Amma yadda duk inda sallah ta same ka kai sallah, an maka izini. Wasu ma'abota addinai, addini ba zai yiwu ba sai ka je wajen bauta.
فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي.
Duk mutumin da daga cikin al'umma ta sallah ta riske shi to i sallah kawai, ko ina ne kai ta da sallah yayi.
وأهلت لي الغنائم.
An halatta min ganimomin yaƙi.
ولم تهل لنبي قبلي.
Babu annabin da aka ce ya ci ganimar yaƙi, babu. Ni kaɗai ne Allah yake cewa fakulu min maganintum halalan ɗayyiban, ni kaɗai ne da wannan. Na an samu ganima duk in yadda na ga dama da ita.
وبعثت إلى الناس كافة.
Kuma ni kaɗai ne aka aiko ni zuwa mutane duka. Duk kaunu gaba ɗaya ni annabinsu ne, sallallahu alaihi wasallam.
وأؤتيت الشفاعة.
Kuma ni kaɗai aka ba wa ceto. Shafa'atul kubra. Sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية بدل هذه الكلمة.
A wata ruwayar kuma aka zo da musanyan wannan kalma.
وقيل لي سل تعطى.
Aka ce da ni kuma tambayi duk abin da kake so, tuƙuɗa za a baka abin nan. Duk abin da kake so tambayi za a baka. Shi yake da wannan kaɗai a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
وأريد علي أمتي فلم يخف علي التائب من المتبوع.
Ya ce ni kaɗai ne na zauna zama ɗaya al'umma ta min awwali ha ila akhiri ha da aka kawo min su na gansu. Dukkanin ina zaune ke da aka bijiro min da al'ummar. Kaman kai ne yanzu fa ka ce a ce ina 'ya'yanka suke, a je a kirawo su. To wannan a kirawo su ɗin in suka taho to an bujiro ma da su. Wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne. Ko ai wani bakon shugaban ƙasa in ya sauko, idan ya sauko daga jirgi, to shi ɗaya shugaban ƙasar na ƙasar sai dinga cewa wannan wakilinmu kenan, ko ministan kaza ne, wannan ministan kaza ne, duk ana gaya masa don girmamawa. Shugaba ya ce to ni ba wasu mutane ƙwaya 10 ko 20 ba, al'umma ce min awwali ha ila akhiriha ina zaune kowanne Allah yana cewa wannan wane ne ya Rasulullah, sai ya wuce, wannan kuma wane ne, dan wane, jikan wane, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, sai ya wuce, sai a shigo da wani, wannan wane kenan, wane kenan, wane kenan, sai ya wuce, a shigo da wannan. Yace ban tashi daga gurin nan ba sai da ya zama lam yakhfa alayya tabi'u min al-madabu. Duk wanda zai bi wani manzo Allah ya ce wallahi na san kowa, duk wanda za a bi a duniya na san shi. To wa ya rage kenan? Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية.
Ya zo a cikin wata ruwaya.
بعثت إلى الأحمر والأسود.
Don haka an aiko ni zuwa jajaye da baƙaƙe. Ni ne kadai aka aiko ni haka. Wasu suka ce wai mai jajayen nan da baƙaƙen nan? Wasu su ce aljanu da mutane, wasu ce a'a baƙaƙen fata da farar fata, wasu su ce a'a fassara da iri-iri gashi nan.
قيل السود العرب.
Aka ce ai asudu ɗin nan larabawa kenan.
لأن الغالب على ألوانهم القدمة.
Domin abin da yake mafi rinjaye a cikin launin larabawa shine wankan darza ke.
فهم من السود.
Shi a ce suna daga cikin asu.
والهمر العجم.
So kuma alhumuru jajayen aka ce su ne ajamawa.
وقيل البير والسود من الأمم.
Aka ce a'a farare da baƙaƙe daga cikin al'ummatai duka an aiko manzon Allah zuwa gare su.
وقيل الهمر الإنس والسود الجن.
Wasu ka ce a'a an aiko ni zuwa jajaye da baƙaƙe, humuru ɗin su ne mutane, wasu da baƙaƙen su ne aljanu kuma.
وفي الحديث الآخر عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An zo a cikin hadisin Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
رضي الله عنه.
Allah ya yarda da shi.
نصرت بالرعب.
An taimake ni da razani.
وأوتيت جوامع الكلم.
An kawo min matattaran kalmomi.
وبينا أنا نائم إذ جيء بمفاتيح خزائن الأرض فوضعت في يدي.
Wata rana kuma ina kashingiɗe tsakanin ina rintsawa. Manzo Allah ya ce sai aka zo min daga baki ɗayan mabuɗan taskokin ƙasa. Fa wudi'at fi yadi, duk suna cikin hannuna. Mal.
Ya ina wannan fa sai dai ka ji fa, ka ji da iyakunnanka. Ilimin da yake cikin nan ya fi ƙarfin iliminka. Ba za ka gane ba. Ba ka gane ba. Faɗi ne, faɗin abun ne isa kama shi ba zai yiwu ba. Zai yiwu ba. Manzo Allah ya ce taskokin ƙasa, kowa yanzu mu da muka zo wannan lokacin ba mun san taskokin ƙasar ba. Eh? In a can da jiya ba su san khaza'inul ardi ba, to yanzu fa an san su. An san khaza'inul ard. Manzo Allah ya ce duk taskar nan to mabudinta a hannuna yake. Hannun annabi yake.
وفي رواية عنه
A wata ruwaya kuma daga gare shi,
وختم بي النبيون.
kuma da ni aka rufe kyauran nubuwa gaba ɗaya. Tunda na tafi ba wani annabi da zai ƙara zuwa.
وعن عقبة بن عامر أنه قال
An karɓo daga Ubatu ɗan Amiru, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce,
قال صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إني فرد لكم.
Ni mai kamun gida ne gare ku.
وأنا شهيد عليكم.
Kuma ni zan muku shaida.
وإني والله لا أنظر إلى حول الآن.
Kuma yanzu da nake muku maganan nan, shi kansa tafkin alkausarar tawa ma ina ganin sa, gashi nan ina ganin sa.
وإني قد أوتيت مفاتيح خزائن الأرض.
Kuma manzo Allah ya ce ni aka ba wa taskokin ƙasa gaba ɗaya. In na danke su na riƙe makullin ba za a samu ba wallahi. Dan kaje na cewa wa inna ma ana qasimun, kwakwalwarka ta ɗauko ma wani ɗan ƙanƙanin abu wai shine rabon da yake yi. Baka san annabi ba mal, san shi ba. Girman wannan aikin nasa ya fi ƙarfin ka iya ganin sa a nan. Saboda girma sha'ani mai ƙarfi. Sallallahu alaihi wasallam.
وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي.
Kuma ni wallahi bana tsoro a gare ku dan in na bar duniya ku zama kafirai, ba ku zama ba.
نعم. ولكني أخاف عليكم أن تنافسوا فيها.
Sai dai ina tsoro kawai, abin da nake muku tsoro ku dinga wato gasa akan duniya, shine abin da nake muku tsoron sa.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه
An karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Amrin, Allah ya ƙara yadda gare shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنا محمد.
Allahu akbar. Da kansa fa yake wannan bayani ma. Yace ni ne shugaba Muhammadu.
النبي الأمي.
Eh, ni ne annabi mai takama da wahayi.
لا نبي بعدي.
In na tafi wani annabi ba zai ƙara bayyana ba.
أوتيت جوامع الكلم
Ni aka ba wa jawami'ul kalimi da khawatimul kalimi.
وألمت خزنة النار وحملة العرش.
Ni aka sanar khazanatan nari, duk masu gadin wutar jahannama na san ko suwaye. Madaukaka al'arshi ma na san su. An sanar da ni su. Utitu jawami alkalimi, an bani matattaran kalmomi, wa khawatimahu. Kai yanzu a ganin ka shikenan wai kalma ce ya ƙwaya ɗaya ta ɗauki ma'ana da yawa, iyakacin ta kenan. A wallahi abin ya fi ƙarfin haka. Jawami'ul kalimi da khawatimul kalimi malam, nan asrarul kauni yake gabaki ɗaya. Duk wani abu na mabudin yadda za a sarrafa wannan kaunin yana nan hannunsa. Wannan jawami'ul kalimi asma'u ne na Allah da yake tasarrufi da su, na ɗagawa da saukewa, na bayarwa da hanawa, na shiryawa da ɓatawa, duka suna nan. Yace duk a hannuna suke nan gurin. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن ابن عمر.
An karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Umara.
بعثت بين يدي الساعة.
Shugaba ya ce an aiko ni daf da alkiyama.
Yace ni kaina ina bayyana alama ce ta alama alkiyama ta kusa.
ومن رواية ابن وهب.
Ya zo daga ruwaya dan Wahabu.
أنه صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
سل يا سيدنا محمد.
Ya shugaba Muhammadu, faɗi duk abin da kake so in baka. Idan gatan Allah kenan.
قلت ما أسأل يا ربي؟
Yake Ubangiji, to me zan tambaya? Ina ganin ba zan tambayi komai ba.
اتخذت إبراهيم خليلا.
Domin in ba daɗantaka ce, ka riƙe annabi Ibrahim, ka ce wata kazallahu Ibrahim kalila.
وكلمت موسى تكليما.
In mukamin zance zan nema, ka ce annabi Musa shine kai zance da shi, yau kallama Allah Musa taklima.
واصطفيت نوحا.
Ka zaba annabi Nuhu.
وآتيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
An mulki ne, ka ba wa annabi Suleiman mulkin da wani ba zai iya mulki irin wannan ba a bayansa.
فقال الله تعالى.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
ما أعطيتك خير من ذلك.
Ya ce wallahi na baka abin da duk ya fi wannan abubuwan gaba ɗaya.
أعطيتك الكوثر.
Na farko kai na bawa alkausara, duk cikinsu ban ba kowa alkausara ba. Da kansa ya ce inna a ɗaya na kalkausar. Alkausaru an yanzu an kasa faɗar kalma ɗaya akan fassarar kausara. Wasu ce kaza, wasu su ce kaza, wasu Allah shi ya san me ya bashi ma.
وجعلت اسمك مع اسمي ينادى به في جوف السماء.
Sannan kai kadai ne na haɗa sunana da sunanka. Wannan sunan shi za a dinga faɗa a halarar sammai. Ma'ana halarar sammai sirrin ƙur'ani kenan. A cikin ƙur'ani in dai za a faɗe ka, to sai an fara faɗa ta, sai a faɗi sunanka. Aje kuma wannan ba ɓoyayyen zance ba ne, sai ka je kai ta dubawa. Sai ka je kai ta dubawa. Tu'minu billahi wa rasulihi. Saboda ya ce in za a faɗi sunanka, to sai a haɗa da sunana, ja'altu ismaka ismaka ma'a ismi. Sunanka da sunana ake haɗa shi. Abu ko ya shafe, in dai ya shafe ka, to sai an sa sunana a jiki. To wani sirri ne wannan? Duk wanda ya sani. Amma za a yi zancenka, to sai an fara sa sunana tukunna. Ban yadda ga sunanka nan zalla ni ba a sa sunana ba, ba za a yi haka ba. To litu'minu billahi wa rasulihi. To yasa sai ka ce ma wato azruhu. Kaga da annabin ake kenan. Wato waqiruhu. To me yasa ba za ka ce wato azruhu ma ba? To saboda wannan ka'ida, ko magana kai nake nufi da ita, to dole dai sai an sa sunana a jikin sunanka. Istajibu lillahi walin rasuli sai iza da'akum. Saboda za a ce ar-rasulu, Allah ya ce to dole sai an ce Allahu a nan gurin. Ko? Dole sai an ce Allahu a nan. Yasa in ya ce ahabba ilaikum, sai ka ji an fara cewa minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. To wannan ka'ida ce dai har yanzu. Sai an sa sunan shugaba, sai an sa sunan Allah in za a faɗi sunan Annabi Muhammad, saboda matsayinsa a gun Allah.
وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك.
Sannan na sanya ƙasa ta zama tsarki gare ka da al'ummarka baki ɗaya.
وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Wasu sai su ce to ɗahuran ɗin nan kawai ana nufin ko lokacin taimama ya yi ka buga ka taimama? Malam, wannan ɓangare ne guda, wani ɓangare ne daban. Da ya ce ja'altul arda ɗahuran laka wali ummatika, malam, dogon magana ce. Baya da zuwan manzan Allah, ƙasa tana da wuya, tana da wuyar zama, ƙasa tana da mushakka. Waɗanda suka rayu a wancan farkon lokaci Sun fahimci ƙasa ba daɗin zama a cikinta. A kulle komai yake. Kuna zaune jinsin wannan ƙadangaru za su zo su dinosaurs. In ta zo saboda girmanta, sai ta raba ƙafa a kan garinku. Tana leƙawa, tana leƙawa. In ta ga alamun mutane, sai ta kwashe ku gaba ɗaya ta mutsutsuke ku. Shi nan sai dai a halarci wasu kuma mutanen daban. Ta kashe ku gaba ɗaya, ta tafi daji, ta kwashe namun dajin duk ta kashe su. Wata dabbar ta zo ta yi feshin wuta, al'umma duk su mutu. To daf da matsowa sahibul husni mala. Allah ya ce ba ku isa wallahi duk sai na kashe ku. Eh, manya za su zo nan mala. Sai na tsarkake duniya tukunna. Ba zan yarda shugaba ya zo ana wannan abun ba. Aka wanke duniya, aka gyara ta. Yanzu sai dai ana binciken ƙasa sai a hango jelar irin wannan ya ƙarama da ƙashin jiki, ƙashin kaɗai sai mota tirela ta shiga. Kwaye idan wannan abin sai ka kama ƙofar gari. Saboda duk an kashe su saboda zuwan shugaba. Ba za a yadda duniya ta zama haka ba. Saboda mai isa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Idan bayi suna gamuwa da wannan ba zai ji daɗi ba. Allah ke tudubbara kau da su. Aka tsarkake duniya. Duniya ta yi daɗin zama. Yanzu ma mu da muka ƙara zuwa baya aka buɗe ilimi na abubuwan ƙere-ƙere don dai ɗan adam ya ji daɗin rayuwarsa. Da albarkar manzan Allah ce.
وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Kuma kai
وأنت تمشي في الناس مغفورا لك.
Kai ne kaɗai ya Rasulallahi na gafarta maka abin da ya gabata daga zunuban, wato a wata fassara aka ce irin su masu tafsiri ce ai ma taqaddama min zambika daga zunuban al'ummaka ne. Ce a'a, ma taqaddama abin da ya faru daga kakanka Annabi Adamu, Allah ya ce na gafarta masa saboda kai, kuma saboda kai na gafarta wa mata akhara abin da zai zo, su ne kunzumin al'ummaka gabaki ɗaya. Abin da yasa saboda shi ma'asumi ne, baya sabo, bai taba laifi ba. Duk abu ma in bai dace da abin da shugaba ba Allah baya so. To ina laifi yake a nan? Ba laifi, bai taba laifi ba, ma'asumi ne, tsarkakakken bawa ne. Ku ne abin yake hautsina muku ƙwaƙwalwa, ya ce to a rarraba a gani, wai akan manya-manyan kaba'ira an ittifaki ba zai sabo ba, a cikin abin da ya shafi karɓan wahayi ba zai kuskure ba, ba zai mantuwa ba. To a cikin ƙananan zunubai ya ce wai an samu saɓani a nan. Wasu suna ganin in a cikin ƙananan abubuwa ne ta iya yiwuwa a samu kuskuren a nan. Ba ku san manzan Allah ba, wallahi ba ku san shi ba. Ana nan Allah zai buɗe muku wata ƙofa ku gan shi, sai dai fatan Allah ya sa ran da za ku gan shi ganin ya muku amfani. Ƙwarai. Za a gan shi mala wanda Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka. Baka ji abin da ya faɗa ba? Wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ayoyi da yawa Allah yana cewa wa in tudi'uhu tahtadu, ba za ku taba shari'a ba in ba shi kuka bi ba. To wai shi kuma ake cewa wai akwai abin da zai zo a ƙananan zanubai zai iya yin wani abu. To Ubangiji bai rarraba ba ko? Abin ne ka san idan ya gagiza mai ƙarfin sani ma sai ya koma ɗan nazire malam. Wallahi kuma haka zaka haƙura da abin da ka faɗa, shugaba ya take nan gun ya wuce ka. Wannan larabin naka kai dai kai iya abin da zaka yi. Amma manzo Allah ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam malam. Allah ne shirya shi, rinin Allah ne. Wanda Allah zai ce Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka. Kuma a tarihi ya ce anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhaduna wa kafa billahi shahida. Ko? Ce ni na yadda kai jakada na ne. Mala'ikuna ma duk sun shaida kai annabi ne, kai manzo ne. Allah ya ce ni kaɗai ma na ishe ka ya Rasulullah. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Na ishe ka. Yanzu wanda Allah ya gaya masa haka kake tsammanin wai akwai wani abu da zai zame masa hakan nan? Ina isarwa ubangijin a tare da shi? Wasu ba su san annabi ba mata. San shi ba. Ka dinga yawan yi masa salati. Shi wannan salatin ai ka san duk sanda ka ji an ce a yi promotion, ai wani aiki ka gabatar a baya wanda ake ganin ya cancanta a matsa da kai gaba ko? To dinga masa salati ka gani, za a dinga matsa da kai gaba. Za a je gurin da za ka tabbatar jiya kai da kiki ne baka san komai ba. Kuma ka je ka tadda Allah a haka baka san me za ka ce ba wallahi. Kai taimar salati, kai taimar salati. Hanyar da inuna ma ya ce ka bi, ka bi, ka yi haƙuri, ka dinga girmama shi. Zuri'a gidansa da 'ya'yansa da sahabbansa ka girmama su. Masoyansa ma ka dinga jin girmansu. To shikenan, za ka dinga tafiya kana yanke hijabi, za ka dinga tafiya kana tafiya kana tafiya. To insha Allah wata rana za ka je inda ake so.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Ya ce ban taɓa yi wa wani ba gabaninka wannan, ban taɓa ba shi ba.
وجعلت قلوب أمتك مصاحفها.
Kuma na sanya zuciyar al'ummarka su ne takaddunta. Eh, sai ka ga ɗan shekara kaɗan ya haddace Alƙur'ani. Eh, ba wani littafi da za a yi wa haka sai Alƙur'anin shugaba. Ce a ɗauko, Allah ne gaya wa shugaba haka, ya yi masa izini don girmama shi. Ce takaddun da ka zo da su, Alƙur'ani kenan, na yi izini na ce ya dinga zama a kirazan bayi. Eh? Ɗauko su su dinga haddacewa. Abin mamaki kenan. Sai a ce to, Ƙur'ani surorinsa guda 114. Ayoyi sun kai 6,000 da wani abu. Sun ninninka wasu littattafan sau ninki 30, ya ninka wani littafin sau 40. Ɗauko misali Ishmawi ko Ahalari. Takaddun Ƙur'ani sun ninka su wajen sau 50. Amma a je a ɗauko mahaddacin Ahalari a bincika da mahaddacin Ƙur'ani. A zuwa ƙirga guda nawa ne mahaddacin Ahalari, guda nawa ne mahaddacin Ƙur'ani. Za a ga watakila mahaddacin Ahalari ƙwaya biyu ne, mahaddatan Alƙur'ani guda 100,000 ne. In ta kama za a samu mutum ɗaya bai haddace Ahalari ba ko ɗaya. A ce rubuta shi babu faɗuwar wasali, ba fitar harafi ko guda ɗaya, ba za a samu ba. Amma wanda zai rubuta Ƙur'ani, wani an tambaye shi sau nawa ka rubuta Ƙur'ani baba? Yace sau 70 ina rubuta Ƙur'ani. Sau 70. Izini ne daga halar annabi aka yi wannan. To.
وخبأت لك شفاعتك ولم أخبأها لنبي غيرك.
Kuma na ajiye maka ceto, ban ɓoye wa kowa wannan ceto ba sai kai kaɗai ya Rasulallah. Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah. Allah ba mu albarkar shugaba. Allah ba mu albarkar shugaba. Wayannan kaga da hadisai ne. Alƙali Iyad ya ce nan ba magana ayoyi za a yi ba. Magana a hadisu ne ga sunan kur. Ingantattu ce nake ta gaya maka ya annabi yake a nan gurin. Wai dan dai a yanke ma hanzari ne. Da a yanke maka hanzari ne. Dan shi Allah ya cika shi ya bashi komai. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana ƙaunarsa. Allah ka ba mu muƙamin taslimi. Sa mu sallama masa. Samu wannan muƙamin a gurin Allah yana bayarwa.
Ɗauki wannan ya iza shi, sai na yadda ka je muƙamin sallamawa. Wannan ma haka, wannan ma haka. To Allah ya ba mu haka, ya sa mu yadda da shi, kuma mu ba hanyar da ya ɗora mu a kansa. Waɗanda suka karɓo bin hanyarsa, suka girmama shi, suka so shi, suka yi mai hidima, to Allah inda suka ajiye mun, Allah ya sa mu tsaya mu ma barkan manzan Allah sallama. Akwai ƴan uwa da yawa sun aiko a yi musu addu'a. To an zo addu'a, khalifa duka zai musu addu'a baki ɗaya. Maulana Mushu Ali Harazimi, Allah ya saka masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Khalifa Allah ya dafa masa, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jan gora, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.